Wannan dai shine karo na biyu da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan hulɗa da kafafen yaɗa labarai, Yahaya Sarki, ya ɗauki nauyin yin feshin maganin sauro domin mara ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen yaƙi da yaɗuwar cutuka daban-daban, musamman ma zazzaɓin cizon sauro. Shirin feshin maganin sauron dai ya gudana ne a shiyar Sarakuna da ke cikin babban birnin jihar Kebbi, wato Birnin Kebbi. Yahaya Sarki ya ce ko shakka babu hakan zai taimaka ainun wajen inganta lafiyar al'umma.
Feshin maganin sauro saboda taimaka ma al'umma, ganin irin addabar da cizon sauro ke ma al'umma. Ga mahi yawancin asibitocinmu, marasa lafiya ga sunan kwance akan matsalar malaria.
Haka ma ya bayyana buƙatar da ke akwai jama'a da su ci gaba da baiwa shirarwa da kuma manufofin gwamnatin Dr. Nasiru Idris cikakken goyon bayansu domin cimma burin da aka sanya a gaba.
Koyaushe shugabanmu, gwamnanmu wanda muke alfahari, yake muna cewa idan kana riƙe da wani mukami, ka yi ƙoƙari ka fitar da wani abu wanda al'umma za su amfana da kai. To gaskiya ina kira ga saura masu hannu da shuni da kuma 'yan siyasa su fito, musamman irin wannan lokaci da mutane ke buƙatar taimako ta fannoni da dama, domin su taimaka ma al'umma su.
Wasu daga cikin al'ummar shiyar ta Sarakuna sun bayyana yadda suka ji game da gudanar da feshin.
To lallai kan na ji daɗi wallahi, saboda an ɗauke mun abin da ka cuta ga wuri kuma ga shiya. Mun ji daɗi ƙwarai wallahi, Allah saka da alheri.
Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai game da wannan heshi da aka yi wannan shiya tamu.
Haka zalika sun yabawa Yahaya Sarki bisa mara ƙoƙarin gwamnatin jihar Kebbi wajen yaƙi da yaɗuwar cutar malaria cikin jama'arsa.
Yahaya Sarki SA Media, babu abin da za mu ce mishi illa Allah ya saka mishi da alheri, saboda kwanan baya kafin gwamnati ta sa a yi yason gotoci, ya sa an to cikin shi ya Sarakuna an yi yason gotoci. Mun ji daɗi saboda idan an kai ruwan sama yanzu minti 5 sai su wuce. Daga baya kuma gwamnatin jiha ita ma ta zo ta sa an kai nata.
Muhammad Yazid Umar, rahoton Equity TV.